Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati, wanda kuma masu iya magana kan ce wai ba ɓoyen cibi. To yau Ranar Wanka ta taho da kuma wani shiri. Yau muna son mu tattauna kuma mu yi magana akan rawar da kafafen watsa labaru ke takawa ga ci gaban demokradiyya a arewacin Najeriya, inda kuma muka yi baƙi ko kuma muka samu baƙuncin Mallam Yakubu Lere El Sa'id, wanda idan aka ce haka kila arewacin Najeriya sunan zai buga. Mallam Yakubu Lere dai babban manaja ne a Vision FM da ke Kaduna, wanda kuma da shi ne kamar wani ce za mu yi wannan shiri. Mallam Yakubu Lere, muna maka barka da zuwa.
Barkan ku dai, barka dai.
A cikin shirin Ranar Wanka.
Eh, ba za a ɓoye cibi ba.
To, masha Allah. To, yau kamar da muka ce za mu tattauna ne akan irin rawar da kafafen watsa labaru ke takawa ga ci gaban dimokuraɗiyya tun ma dai ba a ce arewacin Najeriya ba. To kuma ku ne ke ciki, domin yanzu kai ne ma manaja na Vision FM da ke garin Kaduna. Saboda haka muna son mu tattauna irin rawar da kuke takawa ga ci gaban dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya. Amma idan aka ce Yakubu Lere, na tabbatar da mai kallo da saurare, kahin kila in gwada mishi ko kuma ya san yanzu kana cikin harkar labaru, zai tunanin wani abu. Yakubu Lere, ka yi zama cikin harkar fina-finan Hausa. Ko ana ciki ko dai yanzu ke nan gaba ɗaya an
A'a, yanzu an yi ritaya.
A, ka yi ritaya?
Na yi ritaya.
To amma ni sau da yawa na yi interview da mutane su ce ba a ritaya ga wani abu wanda mutum ka yi.
A, ana yi mana, ko aikin gwamnati ana ritaya.
A, ana ritaya, sai ka ji sun ce wai retire but not tired.
Eh to, ni ɗin ma haka ne.
To.
Amma dai na yi ritaya, magana ta gaskiya. Eh, na daɗe rabon da in yi wani fim ya kai shekara 6 yanzu.
To.
Yauwa. Wannan ma ɗin na wayar da kan jama'a ne, na kamfen. Amma ainihin fim na saidawa, shekara 10 kenan cif rabon Eh.
Ba kai ba. To amma ka yi tashi a harkar fim har dai ba a ce nan wajen Kaduna da sauransu ba, da fina-finai waɗanda ka shirya da kuma waɗanda ma ka ɗauki nauyi.
Na'am.
To ya aka yi ka yi ritaya?
Eh, lokaci ne da shekaru, yanzu na doshi 60. Kuma ga Bahaushe yana ganin harkar fim na 'yan matasa ne.
Ga Bahaushe.
Eh, ga
To ai ba dole ba ne sai ka hito ka yi yawo an gane ka ka yi waƙa.
Eh, shine dama ni ban ni ai. Ni dama gabata shiryawa, ina rubutawa ne in kuma in gabatar. To amma dai akwai abubuwa da yawa da suke kai na. Watan mutane da yawa ba su, sun ɗauka kawai harkar fim na fara. To ni tun farko ɗan jarida ne. Na fara aikin jarida a shekarar 1988 da Rediyon Najeriya Kaduna.
To.
Kuma na yi mataimakin babban sakatare na yaɗa labaran gwamnan jihar Kaduna daga 1992 zuwa 1995, inda na zama babban sakataren yaɗa labarai na hukumar alhazai ta jihar Kaduna.
To.
Sannan na yi wakilin Muryar Najeriya a jihohin Kaduna, Kano da Katsina kafin ma in fara a harkar fim.
To amma gashi ka ce ka fara harkar jarida, kuma har yanzu kana yin ta, baka ce ka yi ritaya ba. Amma shi harkar fim ka yi ritaya.
Harkar jarida na ɗauke shi ainihin profession ɗina ne. Shi ko harkar fim sha'awa ya bani kawai na in leƙa in ga yadda ake yi na dawo harkata. Kamar da na faɗa maka, ba abin da na sani kamar aikin yaɗa labarai, kamar aikin rediyo.
Yanzu ka yi magana akan cewa sha'awa ta sa ka rega kuma ka hito, sannan me sa maka sha'awa?
Eh, lokacin da ake gabatar da shirye-shiryen na san akwai kurakurai da yawa da na ga ake yi, wanda ni ina ganin yana ɗaya daga cikin inda nake da ɗan ƙwarewa. Sha'anin ba da, inda fim shi ma ai sha'ani ne na ba da labarai.
Ƙwarai da gaske.
To sai ya bani sha'awar yadda na ga jama'a suna so.
Kuma waɗanda suke yi ɗin sun da tsane ba su san suna yin shi yana yi, amma kuma ba su san cewa suna yin shi daidai ba, kuma ba su san cewa ya kamata akwai 'yan gyare-gyare da musamman wajen shi ba da labari. Da haka su, kafin mu zo mu kawo, sai mutum ɗaya ya rubuta labari shi kaɗai ya ba da abin ga. To amma aikin watsa labarai kuwa ba haka ake ba. Ya kamata labari wajen mutum nawa ne su duba shi, saboda ana son babba ɗan shekara 60, 70 ya fahimta, mace, yara da ɗan matasa su ma su fahimta. To sai ka haɗa ƙwaƙwalwa mutane da dama. Yes.
To ga alamu dai rashin ragewar sha'awar ce ta sa kai ritaya ga harkar fim.
Ba shi ba ne. An zo da maganar rawa da waƙa sosai. Fina-finai na yi waƙa da rawa. To amma yadda ake rawa da waƙa ni ba yadda nake so. Don in mutum ma'aikacin rediyo ne ko talabijin, ana amfani da waƙa a wajen kala nawa, ana amfani da waƙa as relevant, wato ya yi dace da shirin. Ana yin amfani da waƙa entertainment, ka sa kawai don ka gamsar da masu. Ana amfani da waƙa saboda ya zama bridge, kaman ya zama ma'ana a wani maudu'i da ake tattaunawa. To amma sai ya kasance su yanzu da suka ɓullo lokacin sai ana sa ƙananan kaya ana rawa, wanda ya kauce ma ni tunanina na al'ada na. Kuma idan baka irin shi ba, fim ɗin naka ba zai karɓu yadda kake so ba. To ni yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na kauce kenan.
Naku fim wancan lokaci, na san kai ne kai Wasila. Wannan ba rawa ba waƙa?
In ka lura da rawa da waƙan da komai ya dace. In fact, 'yan al'adun gargajiya na jihar Kaduna ne aka yi. Sannan waƙan Wasila, Kin Ci Amana Ta, ya dace da labarin fim ɗin. Jamilu Jamilu na, Ka Yafe Mun Don Allah, ya dace da labarin fim ɗin. Sannan waƙan Iyaye a Yi Soyayya an yi ne dama a establishing irin ƙaunar da suke ma juna. Ba wai irin wanda su suke yi ba kawai za a ga mutum an fara rawa da waƙa wanda babu abin ka. So in ka ga kuma waƙan fim ɗina na Adali, inda aka yi waƙan Adalin Mai Gida, kana haɗa kan duka, in ka lura waƙan da muke yi, ni a waƙan fina-finai na duka suna labari ne da suna tafiya ne da labarin fim ɗin.
To, wato kai dai a naka gani, a kusan za a ce yadda ake yin fim ɗin da yadda ake saƙa shi da yadda aka haɗa shi da sauransu sun wato kusan saɓa da naka tunani da naka abin da ka gani ya kamata a ce a yi.
Yes.
To matsayinka wanda ya zamanto akwai wani abu da kuka ɗan yi ƙoƙari na gwadin, tunda harkar fim ka san ba ƙarama ba ce, because harka ce wadda yaro ka gani, babba ka gani, kuma wadda ka iya canza ra'ayi da kuma al'adun mutane.
Yes.
To ban sani ba ko akwai wani kai saboda wanga tunani naka, wani abu da kuka yi domin ganin cewa kun canza shi ya koma daidai kamar da ya dace.
Eh, ba abin da ya fi illa kai kai ƙoƙarin ka yi naka, tunda mutum ne da kuɗin shi ya shigo da sauransu, ba za ka iya ba shi doka ka ce gashi sai irin labarin da zai kake so zai yi ba. Amma sai nasu ɗin ya rinjaye namu. In ka lura duka wanda suka yi suna, Auwalu Sarauniya, Hamisu Iyantama, Ibrahim Mandawari, Ibrahimawa, Kwaban Masoyi da sauransu duka, a Imani Ventures a nan, Alma, da abin ga Faru a Sokoto. Duka mun bari. Saboda me? Saboda wannan Yauwa, canjin lokaci na.
canjin lokaci.
In ka ce ba za ka tafi da shi ba, ƙarshe ka ji kunya.
To, nan dai mun dai ɗauko saboda na san abin da ka taɓa yi ne da kuma abin da ka yi suna a kai ne. Yau abin da muke son tattauna kamar na ce shine rawar da wato kafafen watsa labaru ke takawa ga ci gaban dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya. Abin da zan so in ce nan, shin wai kai matsayinka, tunda yanzu gashi ma a shi ko fim ɗin ma shiga kai, ainihin ka dai kai ɗan jarida ne. Wai me an fahimtar ka da abin da dimokuraɗiyya ma ke nufi?
Dimokuraɗiyya kamar yadda aka yake Turawa suka kawo mana, shine ba gwamnati jama'a dama su mulki kansu da kansu. Inda dimokuraɗiyya ya ba ka daman kowaye in ka kai shekara 18 za ka iya neman wani mukami. In ka kai shekara kaza za ka iya neman mukami, in ka kai shekara kaza za ka iya neman. To dimokuraɗiyya shine 'yanci na ba da ya ba mutane dama su taking part, wato su shiga A yi da su wajen gudanar da al'amuran da suka shafe su.
Su shiga a yi da su.
Shine.
To, irin yadda ka faɗe ta, kana ganin haka aka yanta ko?
A'a, Ba a yin haka. Mai ƙarfi ne yake karɓa.
To, yanzu kenan ba jama'a ke zaɓe ba?
A, jama'a suna yin zaɓe, amma waɗansu kuma wanda suka yarda da zaɓen, wanda suka yi, Allah ya ba su lokaci. Kamar lokacin PDP, Allah ya ba ta lokaci shekara 16 a yi zaɓen, Buhari yana ta yin takara. Wanda dama in an zo zaɓe an san ba zai ci ba.
To.
Kai kanka. Ba wai kuma don ana jama'a ba sa son shi ba ne, saboda masu yarda ɗin su ba da mulkin.
Su wane ke yarda su ba da mulki?
Akwai su da yawa wanda
To, kakka ɓaro ta fa.
Ai kamar yanzu ɗin. Ai yanzu wanda suke gwamnati su suke da wuƙa da nama. In ka kalli abubuwan da suka faru a zaɓen da ma ya wuce. To wancan karin sai da waɗanda za su iya taimaka ɗin a yi mulkin, a ba da mulki, a yi zaɓen a ba da, suka taru a wajen Buhari ɗin. Sannan ya tabbata ya samu mulki. To saboda haka mutane dai sukan fita layi su yi. Amma su kansu mutanen da suke sauraron hirar nan sun san yawanci zaɓen nasu ba shi
Ni da na ce maka kakka ɓaro ta, ka san abin da ka nufi. Tunda mu abin da muka ɗauka dai Allah ka ba da mulki.
Eh, a'a, to ai shi wannan Wannan tauhidi kenan.
Kuma abin da muka sani na.
Amma akwai shari'a. Komai da ka gani Allah ke yi, amma akwai shari'a. Sannan shi kuma Allah abin da ya ce ya faɗa maka gabas, ya faɗa maka yamma, ya nuna maka daidai, ya nuna maka haske, ya rage naka ka bi. Shi yake misali, ai Allah yake kashewa yake raya.
Kwarai da gaske.
Amma kuma ya ce in ka kashe. Ya ce in ka kashe a kashe ka.
Haka ne.
Na'am.
Kuma akwai musabbabi ko
To shine sila ne ai. Shi sa na ce maka akwai tauhidi a musulunci, akwai kuma sabab. Wato akwai musabbabi. To musabbabin Allah yake bi.
To, yanzu dai muna dimokuraɗiyya, kuma matsayinka na wanda ya waye ga kuma ga ka jami'i kuma shahararre ko ga harkar ta abin nan jarida. Ga ganinka dimokuraɗiyyar dai suna ce kenan?
Eh, to, suna ce mana. Yanzu misali, inda ake demokradiyya, inda ana demokradiyyar gaske ne, da yanzu service chiefs ɗin na Najeriya sun sauka. Saboda mutane, majalisar jiha, ai, jihohi, ai, tarayya, senate, sanatoci da duk wanda suka isa sun ce wayannan a sauke su. Al'umma kenan. Amma ba a sauke ba.
To ai kayan ma a zo nan, kai tun wurin zaɓe ka ce wato mutane ko sun yi zaɓe ba su yi suka samu.
Wai to, an yi haka a Sokotonku, mutane suna kuka, suna ganin kamar ba Tambuwal ba ne suka zaɓa. Sannan dubi shari'ar da aka yi na Kano. Kana ji kana kallo, an ce wannan an cire nashi, an cire nashi. Mutanen gari ga abin da suka zaɓa. Amma an zo tun daga ƙananan kotuna har sama sun ce an yi daidai, kuma ka yi haƙuri, an yi haƙuri.
To yanzu bari mu koma matsayinka na mai watsa labaru ko kuma wanda ke da muhimmanci ga harkoki na watsa labaru a arewacin Najeriya. Shin wai menene muhimmanci ko kuma menene aikin kafafen watsa labaru ko kuma menene aikin su dai?
To, babban aikin kafafen labaru, bari in tambaye ka ko kuma masu kallo. Yau a wayi gari a ce babu rediyo ba talabijin. Za a rayu? Ai, za a zauna lafiya?
Ah, ba shi kenan ba, ai dama. To, ni ban iya cewa don ni ka san tambaya nake su.
A, ai da yake muna hira ne. Mutum ya imagine yanzu a ce an tashi babu rediyo ko ɗaya, babu talabijin ko ɗaya. Ai ba zaman lafiya. Because babu direction, babu inda alƙibla, ba mai nuna maka alƙibla. To kafafen yaɗa labarai shine suna nuna ma jama'a alƙibla ne. Ɗaya daga cikin ƙa'idojin demokradiyya shine wanda ke mulki ya dinga faɗa ma waɗanda yake mulka abubuwan da yake yi da dukiyarsu da kuma irin dabaru na mulkin shi ya suka kasance, saboda su mishi biyayya. To kafafen yaɗa labarai su suke da wannan alhakin na taimaka ma gwamnati wajen yaɗa manufofinta da kuma faɗa ma gwamnati matsalolin da waɗanda suke mulka suke ciki.
Yanzu demokradiyyar ga an faro ta a 1999 ko? Kuma gaba ɗaya Najeriya aka fara ta. Idan ka diba demokradiyyar ga sadda aka fara ta zuwa yanzu, tsakanin kudu da arewa, wa ka ganin ya yi moriya ga harkar ta demokradiyya?
To, Ban gane kana nufin moriyar.
Misali, moriyar dimokuraɗiyya, ai ka san abin da aka nuhi. Ci gaba, wai samun ci gaba.
No, magana ta gaskiya, an dai samu ci gaba sosai. Saboda mu a nan jihar Kaduna misali, kafin dimokuraɗiyya, ba na zaton akwai garuruwa 12 ko 15 da suke da wutar lantarki.
A abin da nace tsakanin kudu da arewa.
Eh, ina baka misali. Ai in moriya kake magana, ba zan iya ce tsakanin kudu da arewa ba, saboda ban karaɗe arewa ba, ban karaɗe kudu ba. Amma ina magana in ɗan adam da misali ya mori demokradiyya, sai dai in kana nufin kaso na wajen shugabanci. To, kaso na wajen shugabanci kuma, ni a nawa tunani, idan ɗan kudu yana mulki, ɗan arewa fi morewa. Idan ɗan arewa ke mulki, ɗan kudu ya fi morewa. Amma ɗan arewa su mulki sun yi mulki, Yar'Adua ne, Allah bai bashi tsawon kwana ba. Daga nan sai Buhari yanzu da yake yi, wanda shine ya samu har kusan shekara na 5. To, gaba ɗaya a shekara 16 da ake mulki yanzu ko a shekara wajen 20 kenan.
Na'am.
Arewa sun yi mulkin shekara 6 ne, kudu sun yi 10. To, in amsa tambayar ka ta nan, su kudu sun fi morewa. Amma mu kuma a nan a ƙasa dai mun ga hasken demokuraɗiyya, saboda wasu da yawa sun samu ci gaba. Kuma garuruwa da yawa, mu kamar nan Kaduna mun samu ci gaba. Sannan demokuraɗiyya ɗin nan ta kawo liberalization na ba da dama a buɗe kafafen yaɗa labarai da yawa, wanda Obasanjo ya yi, wanda a yanzu mu nan Kaduna muna da kafafen yaɗa labarai wajen 29 ne a jihar Kaduna.
To, kana ganin kafafen naku na watsa labaru suna taka rawar da ya kamata ga ci gaban dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya?
Sosai, saboda suna ba da dama ba kamar da ba. Ka tuna lokacin soja. Amma ana ba da dama yanzu, kamar mu a nan gidan rediyon mu muna da shirin siyasar zamani sunan shi. Muna da shirin ra'ayi ba gaba ba. Muna da shirin kowa ci ladan kuturu. Kaga wayannan shiri uku ana zuwa ne a faɗa ma gwamnati da wanda suke mulki da 'yan adawa gaskiya.
To, amma mutane su kuma suna dibin wasu abubuwa da wata huskoki. Yawanci sai su ga kila ma waɗanda kuka kawo ko kuma ku irin sarrafar da kuke yi, kuna yi ga wanda kuka ga dama ko kuma wanda kuka yi goyon baya.
Ɗan adam naturally yana da wanda yake goyon baya. Amma ni dai ina tabbatar maka a nan dai gidan rediyon da nake shugabanci ba ma sa wannan son zuciya. A maganar da muke da kai, 'yan APC suna ganin muna ba ma goyon bayan su, 'yan PDP mu a nan suna ganin ba ma goyon bayan su. Ma'ana kenan mun tsaya tsakiya. Kuma da za ka ji shirin ma, za ka ji muna mashi kirarin cewa kowa yana da daman ya zo ya faɗi albarkacin bakin shi, kuma yana faɗa. But amma abin da mutane ba su gane ba, a dokan yaɗa labarai kana da dama ka faɗi albarkacin bakinka. Amma wannan daman ta tsaya a daidai inda daman Wanda ta fara.
wani ta fara.
Ma'ana ba za ka faɗi abin da zai ci mai mutunci ba ko ka mashi kasafi ya zama mai da mutunci.
To, kamar yanzu nan, yanzu cikin wannan maganar ma da muke tare da kai na batun harkar demokuraɗiyya da kana ganin yadda ba a yanta kamar kila ba mutane ana ba su abin da ya dace ba, ka magana Sokoto. Su kuma Sokoto can suna ganin kamar ku kun zama gehe. In ba haka ba, me yake tunanin yasa mutane kila akwai wanda sun kai so bisa ga wanda annan yanzu sama?
Magana Sokoto ko?
Eh, da ka kawo ba?
Eh, a'a, ai muna yadda muka ji a Eh, muka gani.
Yadda kuka ji. Yadda kuka gani.
Eh, muka ji muka gani. Ai ba ina Sokoto bane.
To, me ka ji, me ka gani?
A yadda na gani, zaɓe da aka yi shi, ga inda mutane suke.
Ina mutane suke?
Misali, su a mutanen Sokoto da yawa da kake gani, su suna ganin kamar gwamnan da yake kai yanzu ba shi ne ya ci.
To, saboda me?
To, saboda rahoto da ni ban yi wannan bincike.
Eh, to amma ya kamata ku matsayin ka dan jarida ka bincika, saboda misali ni na san da cewa ne da aka jefa ƙuri'a, wannan da a sama yanzu shi ya fi samun ƙuri'u.
Da 300 da wani abu.
A'a, kila ma baka da tarihi. Ai da aka fara, ka san tsayawa aka yi aka ƙara abin da aka ce ma inconclusive. Ka gane ko? Da an kai inconclusive still ya ƙara ci.
To, a ɗaya daga cikin matsalan zaɓen kenan. Ita doka ba ta san inconclusive ba. Inconclusive ɗin da ake yi ba yanzu, ni na Aikin zaɓen nan, kamar da na faɗa maka, na yi director media and publicity na NRC lokacin da Baleri a 1991. So ba wani maganan inconclusive. Inconclusive, duk dokan Najeriya ta ce duk zaɓen da aka gama, aka ƙirga shi da akwati, aka yi signing, to ba wanda isa ya rushe shi sai kotu. Kotun kuma ba ma kowace kotu ba, kotun sauraron kararrakin zaɓe. Amma a wannan inconclusive din, kamar yadda aka yi a Kano, kamar yadda aka yi a Sokoto din, kamar yadda aka yi a wasu wajaje na Bauchi da sauransu, jami'in zaɓe ne kawai fa wanda baya wajen, an zo collection center ne sai ya ce ya soke.
To kila baka san da cewa matsalar Sokoto daban take da ta Kano ba. Ta Kano sadda aka yi na farko, wadda ba sama ba ita ta samu. Amma Sokoto shi wanda a sama shi ya samu. Amma kila kamar wadda kace saboda wasu matsaloli yasa an kasa inconclusive. Ba sani ba ko
A saboda ai ba shi ba Sokoto wa yake sama?
A Aminu Waziri Tambuwal shi.
To yana sama, yana da gwamnati ne, yana da soja da 'yan sanda da INEC ne.
Eh, abin da ne ai shi ko da an kai inconclusive shi a sama, shi a gaba ga ƙuri'u.
Eh, okay, na ɗauka kana Eh, kan na ɗauka kace shi ne ke mulki.
A'a, shi a gaba ga ƙuri'u. A'a, shi kan mulki, amma da shi a gaba ga ƙuri'u. Don ina son yi magana ne akan kaci kamar ga Sokoto ga mutane ba suka ta.
Ai abin da nake ce maka, ni ba ina faɗa maka cewa haka ɗin ne kowa, ina faɗa maka a yadda jama'a suke ganin abin ne.
Misali.
A kamar yanzu judgment ne da aka yi na Imo, ana ta zanga-zanga har ƙasashen waje, amma alƙalai suna da nasu ra'ayi. Amma kai in zaka tambaye, zan ce mutane ba su gamsu ba da shari'ar. To haka ne yanzu yadda zan ce maka mutane ba su gamsu da yadda aka yi zaɓen Sokoto ba, ana ganin da ba shi ba ne yake mulki, kila ba haka ba ne. Sannan na Kano kuma in an zo outrightly kana kallo an bubbuge jama'a.
Amma dai ina son misali, matsayin ka da ɗan jarida, idan ka bincika za ka gane Sokoto da matsalar Sokoto da Kano ba ɗaya take ba.
Ni ba ina maka maganan gaskiya ko a'a, ka tambaye ni ne ya nake ganin zaɓen ce duk zaɓen, wato ma'ana duk inda aka yi nan Kaduna ma yana da complaint.
Eh, haka.
Saboda a nan Kaduna ba yadda za ka haɗa farin jinin gwamna Nasiru El-Rufa'i da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma kuma ko a fitowan kaga na fitowar mutanen Buhari sun fi na Malam. To amma kuma a yawan ƙuri'u kuma Malam ya samu ƙuri'a fiye da. So irin wannan ne mutane sai su ga suna zauna su ce gaskiya ba zaɓen da suke yi ba ne yake fita.
To la shakka ne babu kokanto cewa kafafen watsa labaru suna da muhimmiyar rawar da za su iya taka domin ci gaban.
Ai ba wanda za su iya takawa ba ne, suna taka muhimmiyar rawa, saboda yanzu zancen irin kamfen da ake yi da wanda aka yi lokacin NPN ba shi ake yi yanzu. Yanzu kamfen ake a rediyo da talabijin da jingle, kuma taron ma ana taruwa ne a yi mai ake ce mishi press conference, sai a zuwa. Sannan kuma ga wanda sabon salo da ya fito na 'yan baka, wanda yanzu kowane ɗan siyasa, sojojin baka, wanda kowane ɗan siyasa yana da nasu sojojin baka kowane, amma 'yan siyasa sun rabu, amma jam'iyya ɗaya sun rabu, wannan ɓangaren wannan ɓangaren wannan ɓangaren wannan, wanda muna da shi a nan, wanda muna gani. Kuma wasu lokaci ma su ɗan siyasan zai ɗauko kuɗi ne ya ajiye ɗan baka na, sai dai su zo su yi magana a ce an yi magana ko kaza, an cire kuɗi.
Yanzu bari mu gana gaba ɗaya kafofi, matsayin ka da ɗan arewa kuma wanda a cikin harkokin ga na kafa watsa labaru, wace shawara gare ka ga 'yan uwanka domin a yi abin da ya dace domin ci gaban demokuraɗiyya a arewacin Najeriya?
To magana ta gaskiya, kar ka ce don sa son zuciya. Magana ta gaskiya, 'yan jaridu suna ƙoƙari daidai gwargwado. Ma'ana ba kowane, in ba dai kafafen yaɗa labarai na gwamnati ba, yawanci 'yan jaridu daidai gwargwado, daidai sai Allah, amma daidai gwargwado suna ba da dama jama'a suna bayyana ra'ayoyinsu. A dan adawa yana caccakan gwamnati, gwamnati kuma tana faɗan nata gaskiyan da ba gaskiya ba don ta rinjaye jama'a. Su kuma jama'a suna bugowa, suna zuwa su yi magana, su ce waje kaza ba a kyauta ba, waje kaza an kyauta. Na ɗaya kenan. But muna da matsala a arewa. Misali, in ban da wannan kafa namu da kuka zo Vision, ba wani gidan rediyo, ba wani ɗan arewa da muke da shi wanda yake da gidajen rediyo misali a jihohi uku a arewa. Amma in ka lura yanzu, AIT. Yana da AIT a Kaduna, ana da shi a Kano, ina ganin ana da shi a Katsina, kila Sokoto ma suna da shi da sauransu, kuma ɗan kudu ne. Ka gane ai?
Na'am.
Yauwa, to matsalar mu kenan arewa, mu mun ƙi buga gangan mu, muna expecting wani ya zo ya buga nashi, ya buga namu kuma, sannan namu ɗin tafi na wancan ɗin daɗi. Ka gane abin da nake nufi? To saboda haka a shawarce shine arewa mu tashi tsaye, mu san mahimmancin kafafen yaɗa labarai, da su ake cin duniya, da su aka ci mu da yaƙin June 12. Yanzu Shehu Shagari an ya zaɓaɓɓe ne ma, yana kai an mishi juyin mulki, amma ba a damu da maganar shi ba, sai na Abiola, wanda gashi yanzu ɗan arewa ne, amma ya sa ya mai da demokradiyya ɗin zuwa nan saboda ɓaɓatu da surutu da amfani da media da 'yan kudanci, musamman ma 'yan kudu maso gabas suke yi. To mu ma 'yan arewa ya kamata mu fito da wannan. Idan yanzu wasu 'yan arewa suna da wannan, shikenan, ba wanda zai zo ya rikita mu. Mu ma za mu iya ɗaukan yaƙi mu kai can wajen su.
To, masha Allah. Malam Yakubu Lere, muna gaisuwa bisa ga wannan dama, muna godiya bisa ga wannan dama da ka ba mu da muka tattauna da kai yau akan rawar da kafafen watsa labaru ke iya takawa wurin ci gaban demokuraɗiyya a arewacin Najeriya. Muna godiya.
To, na gode.
Masha Allah. Masu kallon mu, sauran mu na muka zo ƙarshen wannan shiri, inda yau muka yi takanas ta Kano, muka zo har Kaduna, muka samu tattauna tare da Malam Yakubu Lere El Sa'id, wanda ya kasance kuma babban manaja ne a Vision FM, wanda kuma wanda aka sani ne ga harkoki na watsa labaru, kamar yadda kuka ji tarihin shi kamar da ya basuwa. Sunana Altine Basakkwace, mu haɗu wani sati inda za mu kawo kuma wani shiri wanda zai kasancewa koyaushe akan yadda za a yi a samu ci gaba a arewacin Najeriya. Kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawowa.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari.